A to shikenan, za mu haɗu. Ƙarfe 4. A zan zo in same ku shikenan. Sweetie na, har yanzu kana nan kana kuka ne dan Allah? Har yanzu ya kamata a ce ka daina kukan nan. Eh? Ko da kai ne ka ɗauki kuɗin nan, kai bon face, kai fuska ba ka ce ba kai ba ne ba, ba wani abu ba ne ba. Tunda ba da kanka aka fara ba.
To ani ba ni na ɗauka ba.
To ko kai ne ka ɗauka ma wani abu ne, ai ba komai.
Haba Nura, haba Nura, kuka ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Kar ka zo ka haddasa wa kanka wani ciwon zuciya.
Mama, ni duk ba wannan abin ne ke damuna ba. Illa amanar da aka yi bani, ya ce na kula da ita. Yanzu kin ga mama, gashi na ci amanarsa.
Baka ci ba Nura. Kaddara fa ba wanda ba ta iskewa.
Amma abin la'akari mama, ki duba ki ga yadda Larai mai wanke-wanke ta canja mu. Har da waya.
Larai ta canja, Larai tana da waya, tana cancanja kaya. Amma Larai ai mutum ce. Dan tana aiki yanzu ba za ta iya gyara kanta ba? Ta suturta jikinta ta yi wasu abubuwa na zamani? Da ka ce Sera, ka dawo ka ce Larai, ka daina inda inda, kawai ka tsaya ga Allah. Ka ji ko? Allah shine shahidi.
Na tsaya ga Allah, amma yarinyar nan a duba ce. Kai.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka daina sa a ranka. Ka ji ko? Allah ba a zalimin kowa ba ne sai wanda ya zalunci kansa. Kai dai ka tsaya kaifi ɗaya. Ka ji ko? Kai.
Ko bari in gaya maka gaskiya. Wallahi, wallahi, wallahi duk wanda aka kama da wannan laifin kotu zai tafi.
Khalil, gashi sai tana kuka. Ta ce an kala mata sata. Ko? Dalilin da ya sa kuke zargin ta. Haka ne?
Kwarai kuwa.
To me za ka iya yi min wani ɗan ƙarin bayani akan?
Domin kuwa akwai ranar da muka ga Sera tana ɗan wani ɗan kunshe-kunshe. Da garin Allah ya waye kuma sai abban mu ya yi cikiyar cewa an masa sata na kuɗi.
Oh, kuka ganta ko kuma kuka hange ta, yaya abin yake ne?
Da ni da mama da Nura muka ganta, ba ni dai na ganta ba.
Gaskiya.
Hajiya, an yi haka?
Ƙwarai kuwa.
Malam Nura, game da zargin da ake na cewa Larai ta canja ba kamar da ba, haka ne?
To, gaskiyar lamari dai ni na ganta da wasu abubuwa wanda dole mu mu zarge ta, tunda abubuwan nan ba ta da su da kuma a matsayinta na mai aiki, ko ba haka ba, don na ganta da wayar hannu. Sannan na biyunsu kuma akwai wani lokaci da wani yaro aka turo shi ya zo yi sallama da ita. To da na bi yaron na ga ko su waye suke sallama da ita, abin mamaki kawai sai na ga waɗansu manyan mutane wanda mu ba mu san su ba. To wannan dalili ya sa muna ƙarfafa cewa Larai fa tana da alamar tambaya. Ranka ya daɗe.
Hajiya, me za ki iya yi min ƙarin bayani a kai?
Haka ne, amma Larai aiki take yi a nan gidan, kuma duk wata ana biyan ta kuɗin aikinta. Ita dai Larai tana da wasu halaye haka na 'yan munafince-munafince, tsugudi da laɓe, duk wannan sana'ar ta ne.
To, amma ban san daidai ba.
Khalil, kana da wani ƙarin bayani a kai?
Larai dai gaskiya wata aba ce a gidan ta dawo mana ƙarfen ƙafa. Babu wanda ya isa ya wani sirri. In kana wata magana, in ka ɗan waiga za a ganta ta laɓe tana jin abin da kake faɗa. Saboda haka Larai munafuka ce.
That's good. Kana son mahaifinku, kuma har na ji cewa jinyarsa ma kai ka dinga a cikin family ɗin nan. Amma ya aka yi yanzu mukullan document ɗinsa gaba ɗaya suke tare da kai?
To,
Haka ne, Larai? Wai Larai, ina ne garin ku ne?
Ranka ya daɗe. Ai ni 'yar garin Kiroro ce.
A Kiroro kike? That's good. Saira, wani abun mamaki, mutum ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, sun ganki kin yi sata. Kuma a ciki har da surukarki. Me abin yake ciki ne? Za ki iya convincing ɗina? Me ke faruwa?
Ito, ban ce ban ɗauka ba. Amma ka san rai dangin goro. Ranar buredi nake sha'awa da groundnut.
Oh, common bread da groundnut. Gyaɗa da burodi. Kuma yin abin kin san wani abinci ne fa na commoners. Kin gane, na talakawa. Tell me, ya aka yi kuma gashi mijinki is rich, yana da kuɗi da abubuwa, a ce kina sata gyaɗa da burodi? What is happening? Me ke faruwa?
Abin da nake son ci kenan ranar.
Haba, it's good. A gaskiya da ina ganin wannan bincike sai ya kai mu ga kotu. Ba hanyar da za a bi kenan kawai, ina ganin a yi resolving din duk wannan issues ɗin.
Kotu. To, dan an je kotu ba laifi ba ne. Ni dai ba na son ne gari duk a san abin da ake ciki a rinka ƙana za a yi dai kada ya wuce dai cikin gidan nan, iya cikin gidan nan. Amma kotu dama ita ce kat. Tunda Kur'ani ne zai raba.
Wannan gaskiya ne.
Eh, Kur'ani shi zai raba. Ai Kur'ani ba wasa ba.
Ba wasa ba ne gaskiya. We have our way, muna da hanyoyi da za mu ga. To.
Ina lissafin iya adadin hawayen da matata ta zubar. Kuma ina so ka sani cewa daidai suke da kowane ɗigo ɗaya. Tsinannen duka zan maka.
Lokacin da kace ka ga Sarah tana 'yan sace-sacen nan, ka ce ba kai kaɗai ka ganta ba, kai da su waye?
Da ni ne da Yaya Nura da kuma mama.
Ƙwarai kuwa. Mu ne nan muka ga tana ƙunshe-ƙunshe, tana ɓoye wani abu.
Tana sinsinke wani abu wanda ba mu san ko menene ba.
Mama, kun ganta? Kun ganta?
Ƙwarai kuwa.
To Allah ya Ya isa, sannu Hajiya.
Ƙarya ne?
Larai, an tambaye ki. Amma for the meantime, Hajiya, aka ko bata ta fita sararaba wanda ya san ta fita, me yake faruwa ne? Larai, tambaye ki mana. Kin ce mu a wani ƙauye ke?
Kiroro.
Kiroro. Mutanen na guda biyu da na nuna miki ɗazu. Ke a ganin ki sun yi kama da mutanen ƙauye? Mutanen da taɓa ganin su tare da ita Malam Nura, kana ganin sun yi kama da mutanen ƙauye kai a tunaninka?
Wato ranka daɗe, waɗannan mutanen da suka zo gurin wannan yarinyar, wato in ka gansu za ka yi mamaki.
To, shikenan dai Hajiya, wata ya bari ko me ke sun ne yake faruwa dai, yau dai magana ta zo ƙarshe. Dan bani dan daidai abin da ake ciki dama I promise you, kuma na gaya muku I never fail kuma I never expect to fail. Ban taɓa tunanin zan faɗa kan wannan kesin ba. So yau dai gaskiya ta fito, dan saurara ku dan jira ni kaɗan for the meantime.
Yin shige shige ma kawai ta gama. Wallahi ta gama.
Kin san waɗannan mutanen? Dube su, ga su nan, kin san su?
Larai.
Ga Sera ma.
Inna lillahi wa inna.
A'a, ban san shi ba, ban san shi ba, ban taɓa ganin shi. Ku yi haƙuri, zan faɗi gaskiya, ku taimaka.
Tsaya, tsaya, a'a. Kama na.
Wallahi aikin shedan ne. Allah zan faɗa ni ma aikin shedan ne.
Ita ba a ganin shedan.
Wallahi kana To yanzu
Ita ce shedan.
Hajiya, zan koma wajen kakanki kawai.
Wa Allah ya isa tsakanina da ku. Allah ya isa ko ka haɗa ni da 'ya'yana ko da ka rarraba min kan Allah ya isa tsakanina da ku.
Ku dakata Hajiya, ku dakata. Duk wannan abu bai kai ga haka. Sai raba abin da za mu ce miki sai dai taki tafi ki. Kin haɗa mana dangi, kin lalata mu, kin haɗa mu gaba da ƴan uwa, kin haɗa mu da mahaifiyarmu, kin samu zargin bayan Allah wanda ba laifinsa a ciki. Wannan ɗanyen aiki da wannan abin da na sata. Allah Ubangiji ya raba mu da kai. Kuma ka gani abin da muke gaya ma kenan, ka idan ka ya rufe a kansu baka san ɓarauniya ka ɗauko ba. To.
Ya isa. Hajiya. Ya isa. Yanzu da Allah ku yi magana ta kare. Hajiya, kes ne ya kare. Inda hanza ka ga abin da ake ciki, kun gane gaskiya. Officers, yanzu ba wai biyu suspect kaɗai kuke da su ba.